Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Alhamdulillah, don mun yi nasarar samun 200,000 wa kowansu, ya ce su fara sana'a don su tallafa wa rayuwarsu. Kamar yadda muka tsara ni da Zara hakan muka yi, mun sai firij da injin niƙa, sauran kuɗin aka saro mata takalma da panties ɗin yara da underwear mata da su sarƙa da ɗan kunne. Ta yi matuƙar jin daɗi sosai. Suka zo gida gurin Umma don su gaida ita, sai suka kawo zancen hirar yadda aka yi yayansu ya ba su kuɗi. Kowa tana faɗin albarkacin bakinta. Umma ta ce, "Ban taɓa sanin cewa mu wawaye ba ne sai yau ɗin nan. Ana dafa kifi da ruwan shi kuna cewa romo. Tana amfani da ku, tana karɓar kuɗi a gurin ɗan uwanku, tana ƙara wa kanta da ‘yan uwanta." Da sauri Zara ta ce, "Haba Umma, wai sai zuwa yaushe za ki janye aƙidarki a kan wannan yarinyar? Aisha fa bata cancanci wannan irin sakayyar ba a gurinki. Irin yadda ta ɗauke mu kamar ‘yan uwanta na jiki." Baki Umma ta taɓe ta ce, "Kai yaro man kaza, ku me kuka sani sai hargowa kawai." Asma'u ta tare ta da faɗin, "Ni kam wallahi ko ma yadda Umma ta faɗi ne, wallahi ban taɓa ganin bakin Aisha. Ban taɓa ganin baƙin Aisha a zuciya ba, don ni na zauna da su kuma na san halinta. Kina ganin in ba dan tai mana wannan ƙoƙarin ba, yaya zai iya ba mu kuɗi haka bayan kullum mutum ya yi magana ko akan 10,000 ne fita, ko akan 10,000 ne?" Yanzun ga shi da fa ƙoƙarinta da sa hannunta har muka samu zaman lafiya a tare da mu. Dubi yadda ta yi ta ƙoƙarin a kan ta ga na koma ɗakina. Ke kin san irin yadda suka yi ta kwasa da Abdul ne kafin ya amince na koma gidan shi? Ba fa ƙaramin yaƙi ta yi ba, sai da ta yi mishi nasihohin da ko ke da kika haifa ba ki iya yi mai ba. Zara ta ce, inda dan ta Umma ne, ai ba ta ƙi duk mu dawo gida mu zauna mata ba. Alhaji kullum zancen shi Allah ya ƙara wa Aisha albarka, ya ce iyayenta sun dace da haihuwa, ‘ya ta gari, mijin da kuma ya yi sa'a da ya same ta a matsayin mata a gare shi. Kukan duk ta saye ku wallahi, sayan mu da mai Umma da halinta na alheri ba, da shi kan ta saye mu, ke ma in kin ba kanki haƙuri ki kama surukarki ta ƙwarai, ki bar yayime yayime wallahi Umma ki bari. Ganin yaranta sun yi nisa ba sa jin kwaɓo ya sa ta ja bakinta ta yi shiru, ranta a ɓace da su. Mama Hafsi dai tana jin su ƙyale su tai don ta san gaskiya ce ta fara bayyana. Daga ni har Biba muna da shigar ciki a lokaci ɗaya, kowanmu sai faman laulayi yake. Hakan ya sa shi fahimtar duk mun harbu. Sai dai cikin ya sha bamban. Sai dai cikin ya sha bamban don ita Biba nata ya zo da wahala, ga amai ga miyau da sauran kasala. Ni ko kamar yadda na saba ciki na haka ya zo min, sai dai yawan barci da kasala da ya sakar min. Dole duk da ina fama da nawa haka nake miƙewa na fito na mana abin da za mu ci a gidan. Shi dai mai gidan ba mazauni gari ba ne, don haka yana gurin harkokin shi. Wata rana tun safe ban ga ta fito ba ko da neman abin da za ta ci ba ne. Hakan ya sa na shiga don na duba ta saboda haƙƙin maƙwabtaka kawai. Na same ta a kwance duk ta galabaici, tana jin motsin shigowa na ɗakin. Ta ɗago kanta da ƙyar take faɗin, "Maman Jidda, wallahi ban da lafiya, tun dare nake fama da zazzaɓi a jikina. Ga amai har yanzu ya ƙi ya tsaya min." Na ce, "Subhanallahi, sannu amarya, bari na taimaka miki ki shiga ki ɗan watsa ruwa sai ki ɗan ci wani abu." Ta ce, "Wallahi ba zan iya cin komai ba, amai zan yi." Na ce, "Ki dai daure ki ɗan sha ko da tea ne." Ta ce, "Ba zan iya ba." Sai ga hawaye shar a idanuwanta. Madina na kira na ce ta ɗora ruwan zafi ta kawo min da kayan tea. Da taimako na ta shiga. Madina ta ɗan gyara mata ɗakin. Bayinta da na shiga sai da tsigar jikina ya tashi don ƙazanta. Saboda ina ganin an daɗe ba a gyara shi ba, shi ma ɗakin ko ina kaya ne ba kyan gani.
Ta fito na haɗa mata tea amma ta ce kada na sa madara, ruwan Lipton kawai za ta sha. Tana sha sai zufa ya karyo mata. Cikin muryar tausayi ta ce na gode Maman Jidda. Na ce haba ba komai, ai zaman tare ne. Ta ce min har ta ɗan ji ƙarfin jikinta da ta sha tea ɗin. Na ce yanzun dai ina wayarki, bari na kira Momi cewa mahaifi bari na kira Momi. Yadda na ji tana cewa mahaifiyarta. Bugu ɗaya na biyu uwar ta ɗauka tana faɗin mama yanzu nake batun kiranki na ji yaya jikin naki. Na ce Momi ba Biba ba ce. Ni ce Aisha, don Allah ko za a samu wadda zai zo daga gida sai mu kai ta asibiti a duba ta don aman ya yi mata yawa. Uwar ta ce ai Maman Jidda ce, yaya kuke, yaya yaran? Na ce duk muna lafiya. Ta ce jikin nata ya matsa ki ne? Na ce i wallahi Momi, gara a je asibiti a duba ta kada ƙarfinta ya ƙare. Take ce min ga ta nan zuwa yanzu insha Allah. Da mahaifiyar nata za ta zo tare da gwaggon Biba ɗin suka zo gidan. Ganin yadda ta koma hankalinsu ya tashi sai faman godiya suke yi. Na kira yaya ina faɗa mishi halin da ake ciki da ita, ya ce mu je asibiti ɗin a ji ko menene matsalarta. Ibrahim na kira na faɗa mishi, yake ce min shi fa aiki yake a shago kada na matsa mishi. Na ce ya Ibrahim ka yi haƙuri ka zo don Allah. Da za su tafi ban bi su ba tun daga 'yan uwanta har da mahaifiyarta, ni ce na ba da kuɗi don su je su ga likitan. Gado aka bata za a ƙara mata ruwa. Hankalin 'yan gidansu ya matuƙar tashi sosai, duk abin da za a buƙata sai da na tura Madina ta kai musu shi. Sai zuwa dare na shirya da yarana muka tafi gaida Biba a asibitin. Mun samu jikin nata ya yi sauƙi, tana zaune tana cin alalen da ta ce ne mata shi take so. Gaba ɗaya ɗakin ya cika da 'yan gidansu sai hira suke yi suna dariya. Ina shigowa suka sako min na mujiya. Suna kallo na cikin gulma da tsegumi. Na gaishe da su ina musu yaya mai jiki. Wannan gwaggon nata ce ta amsa da sauƙi. Yaya ƙoƙari? Murmushi kawai ne mata. Na isa kusa da gadon ina mata sannu yaya jikin. Ta amsa min da da sauƙi Maman Jidda, gashi har ina cin abinci. Ɗan jim ina tsaye riƙe da hannun yarana sai take ce mini zo ki ci alale. Sai yarinyar ta maƙe kafaɗa don bata saba da ita ba. Dan lokaci kaɗan na ce mata za mu koma. Dan dare ya yi ba kowa a gida, sai da safe suka yi mana muka tafi. Take ce min har na fara tafiya, don Allah Maman Jidda da safe ma ki ƙara min wannan alalen na ji daɗin cin shi. Na ce Allah ya kai mu. Ina fita daga ɗakin matar yayanta ta ce wannan kan ai ni sai nake ganin kamar buzuwa ce ko? Wata ta ce ba fa wata babba ba ce, ina ga ai Biba ma za ta girme mata a shekaru. Shegiya sai kyawun tsiya wallahi, in ba dan Biba ma 'yar iskar kanta ba ce, ai da bata kai haka a gidan ba. Gwaggwansu ce ta ce haba haba dai, ina laifin yarinyar nan, ita ce fa ta kira mu da rana Habiba ba lafiya, ita kuma ta sa aka kawo ta asibiti, ai ko kun ga bata ji zagin haka ba a gurinku. Kai don Allah gwaggo, wallahi duk makircin kishiya ce, ba don Allah ta ba, kawai don a yabe ta ne. Gwaggon ta ce ko ma don me ta yi, mu dai mun gode mata, da bata kula ba ai da ba a san yadda za a yi ba, ita kaɗai a cikin ɗaki. Biba ta ce balle wallahi ni yanzu na ma daina damun kaina da al'amarinta don na fahimci haka halinta yake, ko kai mata abin ɓacin rai da wuya ka ga ɓacin ranta wallahi. Irin masu sauƙin kan nan ne da basarwa. Al'amari ba ta ɗaukar abu da zafi ko kaɗan. Gwaggo ta ce wallahi in wannan ja'irar ce ba ta yi mata ko kwatankwacin wannan da ta yi mata ba. Dariya Biba ɗin ta ce wallahi haka ne Gwaggo. Dan bala'in kishinta nake don in tana gidan nan ban taɓa samun kan Hamza a rayuwata. Gwaggo ta ce to wallahi ki dai rage shi fa, zama da kike gani na kishi zaman amana ne, ita tana ƙoƙarin sauke nauyinta a kanki, ke ko shaiɗan yana ruɗar ki. Ba ki rasa ci ba, ba ki rasa sha ba, komai akwai shi kuma mijinku bai rage ki da komai ba na zamantakewa. Dan me za ki takura wa kanki wahala, ita bata ko san kina yi ba ma. Biba ta ce wallahi haka ne Gwaggo. Matsala ta yanzu guda ne zuwa biyu. Uwar shi da ‘'yan uwan shi su ne matsalata a gidan. Kin ga inda za ki dosa ba inda bai dace da ke ba. Kin kwaso shegen kishin iyayenki kin zo da shi har gidan miji.
Ko su uwa fa uwa ce a kanta, wallahi in kin matsa sai ya saɓa miki. Ta ce shi ma fa ta ishe shi don halin fitinarta ya kai mishi ko'ina. Nan dai suka yi ta zance akan yadda al'amarin gidanmu yake da su, sai da suka gaji suka tafi don kansu. Tun bayan dawowarta gida na ga ta rage wasu halayenta na sharri sosai, don yanzu takan fito in muna falo a zauna a ɗan yi hira da ita. Ban damu da rashin girkin da ba ta yi ba, don na san matsala ne na lalurar ciwo. Sai dai ranar da Hamza ya dawo sai ga ta ta miƙe tana girki da kanta. Ta gama kuma ta naɗe, zazzaɓi ya tashi. Sai na fahimci ba ta so idan tana da girki na kama mata, don tana zaton zan mata babakere a kan aikinta. Don canjin da aka samu daga gurin mai gida. Don canjin da ake samu daga gurin mai gida, har wannan lokacin Biba bata fahimci ina da ciki a jikina ba, don ban sake yadda ta sake ba. Sai famar rawar kai take, mutane na zuga ta suna ce mata wai maman 'yan biyu. Nan ta ɗauko salo da makirci a kan cikin, yau ta ce kaza take so, gobe ma ta ce wancan take so. Tun yana biye mata rannan har ya kai ga cewa ke na gaji, ba ke kaɗai ba ce na fara ganin ciki a gurinki ba, Allah ya ba Aisha haƙuri. Aisha ka ce? Ni ba Aisha ba ce, Biba ce, ni yanayin cikinta daban nawa daban. Ka sani ko tun da ba haka take yi ba ko ni cikin nawa namiji ne? Ka sani ko tun da ba haka take yi ba ni ko cikin nawa namiji ne shi yasa? Ya ce look Biba, na faɗa miki ba na son wannan rayuwar da kike shirin ɗauko min a gida. Ni ɗa namiji da mace duk ɗaya ne na ɗauke su. Ta ce haka dai ka ce, amma ko a gurin Allah ba ɗaya suke ba ai, don an fifita su. Rai a ɓace ya fita yana mamakin irin halin rayuwar Biba. Ba ta dai buƙatar a zauna lafiya a gida, duk abin da zai fitina da za a yi fitina a kan shi ta san yadda za ta yi magana sai an yi. Ni kaina yanzu har mamakin irin sauƙin kan da Allah ya bani nake yi. Da farko nakan ce ko dai nasihar ummina ne da na hau ya min aiki haka. Sai kuma daga baya nakan yi tunani ko da sauƙi na samu daga gurin Allah ne, don na yi roƙo sosai da na je Makka akan Allah ya yaye min kishi. Allah kuma ya ɗora ni akan duk wata mace da Hamza zai auro ya kawo gidan shi da sunan kishiya, ina roƙon Allah ya fifita ta ta zama alheri a kanmu. Kan Umma ma na tsaya na yi addu'a kan Allah ya ɗora ni daga gurin wani mugun nufi nata. Ina mai neman tsari da ni da zuri'ata a kanta. Saba'an da zan fara shi ma sai da na yi ɗawafi a kan shi. Sana'ar da zan fara shi ma sai da na yi ɗawafi a kan shi, tare da yi wa ɗiyata su ma ɗawafin neman shiriya a gurin Allah, tare da sa musu albarka a rayuwarsu. Ga shi ko da alamar Allah ya karɓa min addu'ana, don duk abin da na roƙa na ga fa'idar shi a rayuwata yanzu. Abu ɗaya ne shi ne bayyanar mahaifina da har yanzu bai dawo ba, kuma ko labarin shi babu. Abin wani lokacin yana matuƙar damun zuciyata sosai, sai dai ba yanda zan yi, dole na yi haƙuri na bar wa Allah. Kamar yadda Biba ta ƙwallafa rai ga zancen zuwa Makka shekara mai zuwa, hakan bai samu ba. Dan cikin da ke jikinta an ce gwamnati ta hana mata masu ciki zuwa Saudiyya, don matsalolin da ake samu a can da su. Ba yanda ba ta yi masifa ba, tana cewa ai an ce in an ba da cin hanci ana bari mace ta je. Ya ce to shi ba zai ba kowa cin hanci ba. Ta bari in Allah ya sauke ta baɗi sai ta tafi inda rabon zuwa. Kes ɗin har gurin mahaifinta ta kai ƙarar Hamza, amma ya ce wallahi bai biya. Ba zai biya ba sai ba ta da komai. Hakan ya sa ta ido gaba ido, ga ruwa ga Makka ga ciki. Ta rasa wanda za ta zaɓa daga ciki. Da ƙyar uwarta ta taushe ta don ta ce sai dai ta zubar da cikin ta je Makka. In ta dawo ta yi cikin. Ina zaune ranar bana jin daɗin jikina sai gashi ya shigo gidan yana waya. Duk da waya yake sai dai na mishi sannu da dawowa. Ya amsa min cikin lumshe idanuwan shi ya zauna gab da ni kaɗan. A yadda na fahimci wayar da wani ma'aikacin hukumar alhazai yake wayar nashi. Sai da ya ƙara ya ce wash tare da shafar kanshi a hankali ya ce ran gida me zan samu na ci, wallahi duk na gaji. Na ce ga abincinka can saman tebur.
Ko na kawo ma nan ne? Ya ce da kin kyauta wallahi don yau duk na gaji. Gashi gobe kuma tun da safe zan kama hanya. Don wannan karan wani daji ne da ake shiga da motoci ta sauƙin hanya muka samu can gaba da Kwatano. Garin yake an haɗa mu da wani mutum da zai taimaka mana. Allah ya taimaka na ce mishi tare da miƙewa zuwa ɗauko mishi abinci. Biba ta fito tana wani turo ciki a gaba ta canza tafiyarta, wai ita ga mai ciki. Ya kalle ta ya murmushi ya ce mai ciki kenan. Na ɗauka kina can kina sana'ar ki ai bacci. Ta ce cikin ɗan zubar da miyar da ta tara a bakinta. Yanzu na ji ƙamshin turarenka na san ka shigo shine na fito. Ko ka ɗan zo min da wani abun kwaɗayi na ɗan sa a bakina. Dariya muka yi mata gaba ɗayanmu na ce wannan cikin kan ƙila ɗan baba muka samu tun da har yana jin ƙamshin turaren mahaifin shi ko a ina ne. Ɗan baba ai halin shi sai shi duk ya biya jagwalgwala ni wallahi sai faman kwaɗayi da yake sa ni gashi kuma uban shi da shegen maƙo. Ya ce yanzu duk abin da nake sayowa ki ci bai ishe ki ba sai kin ce min wai mai maƙo. Allah ya ba Aisha haƙuri da har yau bata ce min ga abin da cikinta ke buƙata ba. Ta ce ba ta da shi ne da ta ce ga abin da take so ita ma. Murmushi ya yi ɗan ya fahimci haukarta ya hana ta ta ga cikin da har ya fito a cikin zani. Ya ɗan turo don ya fi nata girma sosai. Kicin ta nufa tana faɗin bari dai na nemi abin da na ci. Ta shige yana cewa ta ce saniya kawai kanta ta sani ita. Ya shige ya kwanta ni ma na tafi waje don na wanke kayan yara da suka dawo da shi a school. Ibrahim ya shigo gidan yana ta sallama ya kawo mai wasu takardu da yake yin aiki da su. Biba ta fito daga ɗakinta za ki ta kicin suka haɗu. Sama-sama kamar kullum suka gaisa da shi ya ce to ya ce ta musu sallama da Hamza sai cewa Biba ta yi ba zan tashe shi ba don ya samu barci. Ka je idan ya tashi sai ka dawo anjima. Mamaki ya kama shi ya ce kamar ya ba za ki faɗa mai gani na zo ba. Ya fa san da zuwan nawa. Na ce ba zan tayar da shi ba. Ran shi ya ɓaci. Ya duba ɗakina bana ciki ya fita ran shi a ɓace sai gurin Umma ya je ya faɗa mata abin da ya faru. Ta ce ya je ya yi haƙuri. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.